Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ɗauke da littafi mai suna Yarda Ce Sila, mallakar Sana S Matazu. Tsokaci. A wasu lokutan rayuwar dangin rai na farawa ne da rubutacciyar ƙaddarar da Ubangiji ya rubuta masa mai kyau ko akasinta. Tauraruwar ƙaddara kan iya gindayawa ta fannin farin ciki ko akasinsa. Takan yi adabo da tauraruwar nasara ta zamo kawalwalniyar juyayin juya sauyi cike da ambaliyar ciwon rai. A wani yanayin kuma takan yi linƙaya ta zamo zinariya, sai dai kash a nan ta zamo tauraruwa mai wutsiya ga rayuwar 'yan mata biyu masu ɗauke da ƙaddarori daban-daban, Shukuriya da Falmata. Matasan 'yan mata ne masu ƙarancin shekaru waɗanda suka samu kansu cikin wahalar rayuwa mai rikitarwa. Hakan ya faru ne sakamakon ibtila'in ta'addancin da ya faɗawa jihar su. An samu asarar rayuka da dama. Hakan ya sa suka yi hijira daga jihar su zuwa wata nahiyar daban. Sai dai kash sun faɗa nahiya mai cike da kwazazzabai baya ga tarin ƙayoyin da suka tattaka waɗanda suka gunguntar da tafiyarsu. Sun samu kansu cike da ƙalubalen rayuwa inda suka zamo tamkar ba jinsin rauni ba. Tabbas sun ga son rai wurin dangin rai a yayin da suka riski kansu a wurin da mutuncin mace ya zamto abin sayarwa. Sun fidda rai da rayuwar yanci, sun rungumi zama a wajen da mace ba ta da wata darajar da ta wuce ba ni gishiri in baka manda. Kwatsam Allah ya kawo wani dattijo ɗaya tamkar da goma, wato Kanal Ahmad Muhammad Bama, wanda ya so zama tsani ga farin cikin rayuwarsu. Kasancewar mutum mai kishin kabilarsa, sai dai kash sakamakon giftawar tauraruwar rashin nasara mai ɗauke da matsala ta ɗauko wani akasi ta dire inda ta saka shi ya zama wata sabuwar sila na wargaza jin daɗin da yake musu hasashen samu a rayuwa. Ko da yake taimakon su Shukuriya ya je yi, amma shigowar su cikin rayuwarsa ya haifar musu da matsaloli da dama, ciki har da subucewar ni'ima da darajar duk da tarin ni'imar da ƙaunar da ahalin su ke masa. Kafin daga bisani a samu shigowar sabuwar nakasa ta ratso cikin ƙayyadajjen farin cikin da yake murna ya samar musu. Salon tafiyar hawainiyar ƙaddara ya ci gaba da juya rayuwarsu har matakin ni'yasu. Duk da hakan ya faru ne silar gudan jininsa Barista Saif Ahmad Muhammad Bama da Falmata da kuma amininsa Mejo Tanimu, tare da haɗin kan wasu tsiraru cikin masu son ganin bayansa. Shimfiɗa. Kallonta yake sama da ƙasa tamkar mawuyacin zaki, duk da datti da tsamin da take fita daga jikinta bai hana shi gano wasu ɓoyayyun ma'adanai tattare da ita ba. A sanyaye ta juyo ganin yadda yake kallonta ya faɗar mata da gaba, domin ba yau ne karan farko da ta yi kicibis da masu irin wannan shu'umin kallon gare ta ba. Duk a gaba ba sa karewa lafiya da ire-irensu. Hakan ya dungunzuma hankalinta ya kuma tuna mata da shuɗaɗɗen lamura da dama, ciki kuwa har da Malam Lado mai shayi. Ɗauke kai ta yi tana tufka da warwara, jin ya kuma magana ta daure tare da dakewa tana dubansa. Zauna mana, so nake mi. Sautinsa mai sanyi ya daki kunnuwanta ya kuma haifar mata da sanyin wasu gabbai a jikinta. A sanyaye ta zauna ya dube ta yana lasar labbansa masu taushi ya sake watsa mata wani fitinannen kallo. Gaskiya Shukuriya kyakkyawa ce. Bata tanka ba domin maganar tasa bata buƙatar haka, bata ganin tana da muhalli a gurinta. Mamakin kanta take da ta tsaya tana sauraron batun daga gare shi, sai da ta yi hamdala da ya zamo da zuciya take sauraron kuma a kai sa'a tana tare da fafadan zuciyarta. Na yanke shawara ne da wannan wuyar da kike ci, ki zo mu yi rayuwa mana. Ban fahimta ba, ta bashi amsa tana tsare shi da fuskar shanu. Ke kamar ba yar hannu ba, ina nufin ki zama yarinya ta, ma'ana mu yi mu'amala da juna tunda ke baki da kowa a garin nan, zan tsaya miki ci da sha, sutura da komai har sai lokacin ta tanka, duk da dama ta fahimci karatun nasa irin na Lado mai shayi ne. Aiko zuciyarta tamkar gidan biredi dan zafi da ciwon rai ta miƙe tamkar wata kububuwa tana huci. Kai malam, ta furta da tsawa sannan ta ci gaba, jikinta da muryarta ko ina rawa yake kamar mazari. Saboda bani da kowa ya baka lasisin neman lalata rayuwata? Wai me yasa da yawan ku ba ku da imani ne? Ba kwa tunanin za ku haifa? Ka manta zina bashi ce, duk wanda yayi sai an yi masa? Ka manta cewar haramci kake shirin aikatawa? Menene yasa ba za ka taimake ni ba matsayina na gajiyayya mai neman agaji har sai ka nemi wani abu a jikina? Me yasa ba za ka duba yanayin da rayuwata take ciki ba? Ko dan ni ba yar jihar ku bace, ko dan bata karasa ba ya ce ke dakata tsagera mara wayo, kawai ana nuna miki gabas kina ga yamma. Ke har wata mace ce da zaki daga min kai? Nawa ne irin ku yan hijirar da ke kawo kansu da kafafunsu dan ke an taimaka an taya ki shine zaki bata mutane rai? Kai dakata, kai ne foolish, babban sakare bawa da kai wanda Son kansa ya rufe masa idanu, ya manta haɗarin Allah da abin da yake tare da shi. Bata rufe baki ba ya yi wuf ya rufe ƙofar shagon. Tana ciki ya ɗaga makullin yana nuna mata. Na ga ƙaryar iskancin Shukuriya, wallahi yau sai na mai da maitata a kanki. Na ga mai fitar da ke, sai na kammala ƙudurina a kanki, banza root mara kunya. Allah shine zai fitar da ni. Ta faɗa da dakakkiyar murya. Ƙirjinta na bugawa da sauri da sauri. Wata shu'umar dariya ya shiga yi yana tafa hannuwa tare da ɗaga gira irin na 'yan duniya. Duk wani alamun tsoro sun gama bayyana a zuciyarta, amma tsabar dakiya ta hana bayyana su ga fuskarta. Ta tabbatar ta shigo hannu, zuciyarta ta tafi wani kaifaffen tunani. Yanzu haka ita ma za ta rayu kwatankwacin yadda Falmata da Yakura da Yalfata da kuma Maman Rauda suke raban 'yancin su da sunan samun madafa. Wata zuciyar ta nuna mata, wai ma Shukuriya, me yayi saura na farin ciki a cikin rayuwarki da kike tunanin adana 'yanci bayan kin rasa kowa, uwa uba da kowa naki? Lokaci guda ta soma wani irin bahagon tunani, zuciya da gaban jikinta suka dinga amsar saƙon cike da buƙatuwa. Tunaninta ya shiga kai kawo. Cikin takaitaccen lokaci ta soma yunƙurin amincewa da buƙatarsa. To ɗaya mafarin ƙirga mafari dai. Da gudunta ta fita daga babban makarantar 'yan mata ta gaba da firamare mai suna Fikra Academy kamar wata ƙaramar yarinya. Bakinta ya ƙi rufuwa don murna da farin ciki. Tara abin hawa ta yi kai tsaye ta bayyana masa wajen da zai kai ta, suka yi ciniki suka ɗauki hanya sai gida. Burinta ɗaya ne, abbinta ya ga sakamakonta don ya cika mata alkawarin na siyan laptop. Kasancewar ta matsawa yayi Suleiman da aro, da zarar ya dawo gida to kuwa za ta ɗauka ta hau ƙwararren bincike. Hakan ya sa ta san abubuwa da dama game da jiharta da kuma fannin karatunta da ma wasu abubuwan da dama da suka fi ƙarfin shekarunta. Cikin zumuɗi ta biya mai abin hawan ta faɗa cikin gida tana kwala kiran ummuna, abbuna, ku zo ku gani. Suleiman da ke zaune duk ya gaji da zirga-zirgar makaranta ya dube ta ransa a ɓace cike da ginshirar da ta zamo masa al'ada kamar zai dake ta. Ke ni yi min shiru ko na doke ki. A shagwabe ta taɓe fuska, yanayinta kenan, komai za ta yi sai ta yi a shagwabe. Da dama ɗauka suke sangarta ce kawai, ɗabi'ar ta ce a hakan, ita kanta bata san tana yi ba. Kai fa haka kake, ka cika takura, baka sani ba wani da daɗan labari zan baka, kawo kunnuwanka faka-faka da su kamar funkaso ɗin ummuna na sallah. Duk cikin sigar wasa da barkwanci take magana, hakan duk yana cikin nature. Ɗabi'ar ta akwai ta da son barkwanci da wasa, amma ga inda ta san ba za ta siya wa kanta raini da ƙasƙanci ba. Miƙewa yayi kanta ta kwasa da gudu suka soma zagaye ɗakin tana dariya. Hakan ya bayyana haƙoranta a waje a jajjere farare tas da su suna ta sheki. Kasa kama ta yayi inda ka san ɗiyar mutan China wurin calikanci, haka take dariya take ta ƙara wa ɗan bakinta na furta sila sillallen kara abin kashewar yara. Tana yi tana gwalo da dariya tare da sake buga kafa irin na tsokana da turo ciwo a zuciya. Jamila da Jamilu a ɗaura musu aure da Malam Sula Dogo. Cikin shan mata ya cafke ta, ta saki ƙara ga tsoron tsiya ga kuma tsokana. Wa na kama? Maraicewa ta yi tana nuna alamun nadama. Haba ya ila, amma angonsa dum wani sauti mai firgitarwa ya doki kunnuwansu wanda ya jaza masa sakinta. Ita kuwa Shukuriya sakin ƙara ta yi ta ƙanƙame shi tana ihu. Sautin ya ci gaba da tashi cike da aman firgitarwa ga ma'abota sauraron ƙarar. Ababen fashewa ne kawai ke ratsa kunnuwansu. Sun shafe mintuna 4 haka wata ƙarar ta sake tashi mai ƙarfin gaske, sai ta ƙwace ta faɗa ɗaki da gudu ta shige ƙarƙashin gado tana kwala kiran ummuna abbuna. Gaddafi da ke ɗaki ya fito da gudunsa daidai lokacin shi ma Suleiman ya faɗa ɗakin da yake mallakinsa. Ɓuya ya yi cikin banɗaki can ƙarƙashin bahon wanka, daga ƙasa akwai wani ɗan saƙo ƙarami kamar dai yadda Shukuriya ta yi. Mutan gidan gaba ɗaya sun rikice a guje mahaifinsu suka fito. Kafin su yi wani ƙunƙuri, garada majiya ƙarfi kimanin mutum 10 sun shigo tare da yi musu ƙawanya, wato zagaye su daga inda suke suna jiyo sautin iface-ifacen jama'ar da ke waje. Gaba ɗaya jikinsu rawa yake yi. Gaddafi cikin ci da zuci ya furta, menene ya kawo ku? Me kuke nema? Wani kakkaura baki cikinsu ya shaƙe mahaifiyarsu a sukwane. Gaddafi ya yi wata katantanwa ya doki ƙirjinsa, ga mamakinsa ya ji kyam ya tsaya ko gezau, sai ma dariyar mugunta da yake yi. Ya zuciya ya sake tahowa tamkar matashin ɓauna ya dimfare shi suka soma dambe, sai gashi ya ɗaga shi ya damfara shi a ƙasa tare da binsa ya murƙushe tamkar wani zaki a filin fama. Wani ne ya sake yunƙurin tahowa ya ɗaga shi ya maka da ƙasa, sai gashi ya fasa masa baki. Su Shukuriya suka laɓe suna duban su, ba su yi mamaki da kasancewar yayan nasu ƙarfi ne da shi kamar soja, amma sun yaba jarumtarsa. Sai da ya raunata mutum uku kafin daga bisani su samu nasarar damƙe shi Suka ɗaɗɗaure shi. Babban cikinsu ya dubi sauran ya furta, "Wannan gwani ne, za mu je da shi, ku cika masa aiki." Take wani ƙaramin cikinsu ya watsa masa wani ruwa a fuska, sai suka sake shi. Abin mamaki, ko gezau bai yi ba, bai kuma yi wani yunƙuri ba, bare ya sake nuna jarumtarsa a karo na biyu. Babban ya sake cakumo Yakura, mahaifiyarsu ta saki ƙara, ya fyaɗa ta da ƙasa. Da ido ya yi wa yaran inkiya, suka gane inda ya dosa. Nan suka hau faɗawa ɗakunan gidan suna binciken gidan gaba ɗayansa. Da sauri su Shukuriya suka koma maɓoyarsu suna ƙunshe bakunansu, ƙirjinsu, banda dukan uku uku babu abin da yake. Sosai suka shiga dudduba gidan, amma ba su ga ko da ƙwaro ba bare su Shukuriya. Dawowa suka yi tare da sanar masa abin da yake faruwa. Cikin tsantsar rashin imani a wurin ya kwance zariyar wandonsa ya nufi Yakura da iya ƙarfinsa. Ko a jikin Gaddafi sai ma bansu da idanu da yake. Cikin tashin hankali Goni ya yi kansa, amma kan ya ƙarasa sun caka masa wuƙa, take ya yanke jiki ya faɗi ƙasa. Tim suka hau ƙyalle-ƙyalle wa da dariya, yana ji yana gani aka lalata iyalinsa akan idansa. Daga bisani suka yi masa yankan rago suka fice. Bayan sun sawa gidan wuta suka tafi da Gaddafi da mahaifiyarsu. Duk abin da ke faruwa akan idanun Shukuriya, sai dai ta kasa wani ƙwaƙƙwaran motsi. Mintuna 5 da fitarsu Shukuriya da Suleiman suka fito. Da gudunsu suka fito, amma ganin gawar mahaifinsa a zube ya sa Suleiman sakin wata gigitacciyar ƙara, ya finciki hannun Shukuriya da ta faɗa kan gawar tana tumami. Ƙwace hannunta yayi ya nufi ma'ajiyar waya, da gudu ta ɗauka ta danna kira aka ɗaga daga ɗaya ɓangaren. Wake magana? Cikin kuka da rawar murya ta furta, "Ofishin taimakon gaggawa, ku taimaka mana, wasu 'yan ta'adda ne suka shigo sun kashe mana mahaifi, sun tafi da yayanmu da mahaifiyarmu. E, titin Askira, layin Bama." Wata wawar fincika Suleiman ya yi mata sakamakon wutar da ta kama ganga-ganga. Ta saki wayar suka nufi ƙofar fita gadan-gadan. Gaba ɗaya wuta ta mamaye ƙofar fitowa, haka suka ratsa ta ƙofar baya wadda ta kasance ƙofar sirri suka fice daga gidan. Garin shiru, babu hayaniya, sai ƙauri da balbalin wuta da yake ci ta ko'ina, sai kuma kukan yara ƙanana wadda da dama ba su wuce goyo ba. Suleiman ya ja hannunta saboda motsin da suka ji. Kwanciya suka yi cikin gawarwakin tamkar matattu, suka ɗauki numfashi suna ji suna wucewa suna taka su da takalma masu katako a ƙasansa, amma babu wanda ya gigin motsawa cikinsu. Wucewar rabinsa a suka fice daga unguwar suka rarrafa ƙarƙashin wani kwalbati suka samu suka shige, suna hangen yadda ake safa da marwa, fita da matasan 'yan mata, tsoffi kuma wasu a yanka wasu a wulla su cikin wuta. A haka har suka fice daga garin tsit babu kowa. Cikin ikon Allah sai ga saukar ruwa kamar da bakin ƙwarya wanda ya haddasa mutuwar wutar da take ci a cikin garin. Suleiman ya rufi kan Shukuriya saboda kada ruwa ya dake ta. Haka suka yi ni suka kwana cikin wannan hali, banda karkarwar rawar sanyi babu abin da suke yi kamar mazari. Bakin cikin Shukuriya ɗaya ta dinka tambayar kanta, shin ina jami'an tsaro suke? Tambayar da ta gaza samun amsar ta kenan. Garin yayi wani irin tsit kamar babu mai rai cikinsa. Ta yi jugum tana tunanin rayuwar da za su fuskanta. Washe gari da sassafe motocin jami'an tsaro suka fara shigowa. Shukuriya ji ta kamar ta kashe su don bakin cikin wata irin tsanar jami'an ce ta ɗansu a ranta. Shin me yasa ba su kawo musu agaji ba lokacin da suke cikin masifa? Menene amfanin kayan jikinsu? Dama ba nan al'umma suke aikin ba? Su ne tambayoyin da ta dinka jerawa kanta. Lokacin da aka soma binciken gawarwakin ne hankalin Shukuriya ya ƙara masifar tashi. Kuka take sosai tare da wurgawa jami'an mugun kallo mai cike da tuhuma. Ana haka aka fito da gawar mahaifinta. Take Suleiman ya kwala ƙara ya fice a guje yana kururu. Bisa akasi wata mota ta shigo cike da jami'an tsaro ta dake shi, ji kake fus, kansa ya fashe, take ya bakunci lahira. Nan fa ta sake sakin kuka tana faɗin, shikenan, ba ni da kowa sai Allah. Ummi ta tafi, Abbi ya tafi, yaya ma ya tafi, wayyo rayuwata. Wani dattijo cikin ma'aikatan ne ya ƙaraso tare da riƙe hannunta, yi haƙuri baiwar Allah. Ta ɗago idonta jajir ta kalli dattijon da ya yi furucin sanye da kakinsa na sojoji. Dalla ka ƙyale ni, ai duk ku kuka ja. Da kun zo kun ba mu agaji da ba a yi asarar al'umma har haka ba. Menene amfanin kayan jikin kun ba kare lafiyar al'umma ba? Kai co, kun ci amanar ƙasar ku. Cikin zafin nama wani ɗan tsamurmurin ma'aikaci ya nufo ta ya kwaɗe ta da mari. Ai kuwa yana ɗauke ta dattijon ya yi masa mari uku a jere. Ya ɗora da faɗin, baka da hankali ne? Ka bar ta ta ji da rashin da ta yi mana. Ƙarya ta yi ko mun zo a daidai lokacin da ya dace ne? Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi suna dubansa, da alama shine shugaban tawagar. Haka aka kwashe matattun da suka mutu, wanda suka jikata aka wuce da su cikin jihar Maiduguri zuwa babban asibiti, yara kuma aka wuce da su gidan sansani. Sun samu mutane da yawa, kimanin mutum 5,000, amma yara ƙanana sun fi yawa, sai tsofaffi da magidanta. Yawan 'Yan matan da azzaluman sun yi awon gaba da su. Kwanan su 3 a wurin Shukuriya ba ta ci ba ta sha. Akwai wasu yara tagwaye guda biyu, Nawaf da Nawas, ba su fi shekaru 2.5 ba. Yaran tare da mahaifiyarsu suke zaune, mace mai kirki da kawaici. Tunda suka zo wurin suna maƙale da Shukuriya, duk inda za ta suna biye da ita. A ranar da suka cika kwanaki 5 ne wani ibtila'in ya sake afka musu. Suna sansanin da aka tara su aka sake kawo musu farmaki. A nan aka kashe mahaifiyar su Nawas bayan an yi mata fyaɗe. Wasu kuma aka yi awon gaba da kimanin 'yan mata guda 200, bayan waɗanda suka mutu kimanin mutum 50, sai kuma kimanin mutum 100 da suka gudu suka nausa daji don ceton rayukansu. Shukuriya da tawagar ta biyu suna cikin waɗanda suka nausa daji. Gudu suke kamar za su tsinke kafafunsu, ga kishirwa da yunwa da ta galabaitar da su. Haka wasu suka dinka zubewa suna mutuwa, sai da suka kwana suka yini suna tafiya ba su haɗu da komai ba. Tana riƙe da Nawas, dattijuwa Yalfata na riƙe da Nawaf. Idan yunwa ta addabe su sai dai su samu ganye, shine ya zamo abincin da suke ci. A haka rabin tawagar suka rasa rayuwarsu. Kwanci tashi sai da suka yi tafiyar sati 3 cikin daji, ga wahala da zafin rana, ga mugun namun daji da suke arba da su. A haka suka yi tafiya, alwala sai dai su yi taimama, ruwan sha kuwa sai dai su ɗan haƙa rami in ya bulbulo su sha su yi gaba. A ranar da suka cika kwana 25 suka samu suka fito wani ƙauye mai suna Asafara. Tashin hankali nan ma suka riskiya, an kashe mutane da dama, sai tsiraru sun haɗu suka sake nausawa cikin daji sosai. Sati guda suka ɗauka suna tafiya cikin daji, an samu matattu, wasu kuma a baya aka baro su. Suka fito bakin titi inda suka samu mota ta lodo itace, da ƙyar da siɗin goshi aka kwashe su don samun agaji, aka watsa su zuwa wani ƙaramin ƙauye wanda ya kasance sansanin 'yan gudun hijira irinsu. Asalin mahaifin Shukuriya ɗan garin Chadi ne ta jihar Borno. Mutanen Borno suna da yawa ƙwarai, ita kuwa Borno tana kusa da tafkin Chadi ne. Sannan tafki yana da ban mamaki ƙwarai don ba shi da zurfi, har mutum yana iya tuƙa kwale-kwale ya ratsa tafkin na Chadi, saboda ruwan kogi kaɗan yake shiga tafkin, kuma iska tana hura shi daga gefe zuwa gefe. Da ka matso kusa da tafkin sai ka yi ta ganin abin mamaki. In kana gaɓar tafkin ba za ka ga tuwa ba, sai ka yi ta ganin ciyayi har fiye da mil 2 gabanka. Mazauna wurin Larabawa ne da suka dogara da tafkin don rufawa kansu asiri. In ka duba kewaye da tafkin sai ka ga ƙasa ce shimfiɗaɗɗiya ta ko'ina, kuwa shimfiɗaɗɗiyar ƙasar nan ta kai mil 100 da wani abu. Wannan shimfiɗaɗɗiyar ƙasa ta zama kamar hanya tsakanin ƙasashen Afirka ta yamma da tsakiyar Afirka da Darfur da kuma kwarin kogin Nil. Ta nan ne matafiya na Afirka na shekaru suke wucewa. Hanyar nan tana da wuyar bi, amma ba ta da wuya kamar hanyar da take arewaci wanda sai an ratsa hamada, ko wadda sai an bi tsakanin duwatsu daga kudu. Wurin nan kamar fadama yake lokacin ruwa, amma kuma idan ruwan ya janye ana iya wucewa iyakar sanin mutane. Waɗansu mutane ne suka rayu a wajen da aka ce musu su. Waɗannan mutane su ne suka fara amfani da wurin nan, kuma ana cewa mutanen suna da girman jiki da tsawo kamar waɗanda suka fara a Kano. Amma cikin tarihi abin da aka iya samu nasu shine manya-manyan tukwane wanda aka ce matansu suna ɗiban ruwa da su. Tukwanen suna da nauyi har sai mutane da dama sun haɗu za su iya ɗaga su daga wurin da suke. Kowace tukunya kuma ta yi misalin ƙafa 5 a tsaye. Waɗannan mutane a gaɓar tafkin Chadi suka zauna, babu dai wadda ya san daga inda suka fito, kuma da wuya a ƙara gano wani abu game da su sai dai in an ƙara haƙo irin abin da suka bari. Malam Goni Muhammad kyakkyawan Balarabe yana sana'ar sai da kifi ne har ya haɗu da mahaifiyarta wadda ta kasance baƙa mai tsayi gansassa, irin matan nan tsayayyu sosai, amma tana da tsayin fuska sai idanunta manya da su farare tas, kuma mace ce mai diri da tsayin gashi. Babu jimawa suka yi aure, inda ya tattara sana'arsa ya dawo kacokan da zama a Maiduguri saboda ba wasu dangi ne da shi ba, duk sun rasu. Zaman su a Maiduguri zama ne mai daɗi da ƙaunar juna har Ubangiji ya albarkace su da haihuwar ɗa namiji, aka sa masa suna Gaddafi. Shekaru 2 tsakani ta haifi Suleiman. Bayan shi sai da suka shekara 10 sannan aka haifi Shukuriya. Mahaifiyar Shukuriya mace ce mai haƙuri da kawaici, mijinta yana jin daɗin zama da ita. Hakan kuwa ya samo asali ne da tsatson garin da ta fito, tambarinsu ne kyautatawa mazajensu. Yakura 'yar asalin garin Biu ce, wani ɗan ƙaramin ƙauye cikin jihar Maiduguri. Garin Biu na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin jihar Maiduguri. Shi dai ƙauyen Biu ƙauye ne babba wanda Allah ya azurta su da noma da kuma karatu. Sun ɗauki karatu da muhimmanci fiye da yadda mai karatu yake zato. Shi yasa suka samu ci gaba a cikin Maiduguri dama wasu garuruwan a cikin Maiduguri. Idan ka cire ma'aikaci ɗaya, na biyu zaka ga babur ne wato Yaran domin duk yawancin mutanen garin babur ne, in ka ga waɗanda ba babur ba to da yawa aiki ne ya kai su garin, domin akan ɗibi ma'aikata daga cikin Maiduguri zuwa cikin Biyu. Haka kuma ta ɓangaren noma, mata suna yi, maza suna yi, amma duk da wannan noma dole yaro sai ya bawa karatu lokacinsa. Suna noman gyaɗa, masara da barkono da kuma gauta. Mutanen garin sun iya zaman duniya da kissa da kuma wayo, sai dai suna da rowa. Sannan kuma hanyar zuwa garin ba ta da kyau, akwai gargada a hanyar daga Biyu zuwa Maiduguri, tafiyar kilomita 170 ce. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Yarda Ce Sila.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.